Bayani ba, a iya abin da ake buƙata kenan. Su kuma sai suka ɗauka haka. To 'yan baya sai suka ɗauko wa kansu, to ai idan aka ce kaza, to ai kuma kaza. To da suka buɗe wa kansu waɗannan ƙofofi na discussion, to daga ƙarshe sai su waye gari darajar ayoyin, ko kun gane, sai zama babu su. Ma'anar da aka ba su ba za su karɓa ba. Sai su ce to kaga tun da haka ne wannan aya a batta kawai. Misali, ku ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo cikin Bukhari da Muslim, ingantaccen hadisi ne da yake cewa Ubangijinmu mai albarka da ɗaukaka yana sauka a ƙarshen kowane dare, yana cewa wane ne zai bauta mini in karɓi ibadashi, wane ne zai roƙe ni in biya mishi buƙata? Annabi ya ce haka Allah zai ta yi har gari ya waye, wato alfijir ya fito. Yan sahabbai mai suka fahimta a wannan hadisi? Hadisin yana kwaɗaitar da tashi a yi ibada da addu'a a wannan lokaci, don haka kawai sai suka yi. To amma 'yan baya da suka zo sai suka ce to yanzu aka ce Allah na sauka, a sanda yake sauka ɗin nan, asbahin Madina ta sha bamban da ta Afghanistan, wannan asbahin ta sha bamban da ta Najeriya, ta sha bamban da asbahin Ingila da Amerika. Saboda haka wacce asbahin ce Annabi yake nufi? Sai ce to ya annabin baya da rai, to ya bayyana bai bayyana ba. Sai su ce to kaga wannan hadisi yana da rikici, don haka ka bar shi kawai. Yanzu sahabbai sun sako irin waɗannan tambayoyin da daga ƙarshe zai sa su su asara abin nan. Saboda haka bari ku ji, asalin ita rayuwa ta musulunci ta ginu ne akan alittiba'u waliqtida'u wa tarku ma nuhita anhu wa zujirt. Abin duk da aka hana ka, aka yi maka tsawa, to ka bar shi, ka bi abin da aka ce maka, ka kwaikwaye shi kai da kafa, shikenan sai ka zauna lafiya. To malam yake cewa akhrajal Bukhari, to ya gama yin sharar fage, ya gama shimfiɗa, yanzu zai fara buga misalin irin waɗannan ɗabi'un biyayya na sahabbai, sai ku natsu da kyau. Ya ce akhrajal Bukhari an Ibn Umara radiyallahu anhuma qala, Bukhari ya fitar da hadisi daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda shi da mahaifin shi Umar, ya ce ittakhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama khataman min zahabin, manzan Allah ya samu zobe na zinari yana sawa. Fattakhadha nasu khawatima min zahabin, mutane ma sai suka ɗauki zabba na zinare sai suka sa. Annabi na sa zoben zinare, kowa ma sai samo zoben zinare sai ya sa. Thumma nabadhahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzan Allah ya jefar da nashi. Wa qala, sai ya ce inni lan albasahu abadan, har abada ba zan sake ainihin sanya wannan zobe ba. Fa nabadha nasu khawatimahum, mutane ma sai suka zubar, suka watsar, suka yi jifa da zabbansu. Ya sa sai suka sa. Amma fa ina son ku gane zoben zinare ba abu ne ma gama gari ba, amma saboda tsabar son su yi biyayya da shi, ka je ka sai da rabin gonar kafa, ka zo ka haɗa da tsohon babur ɗinka ka siyar, sannan ka samu ya haɗa maka zobe na zinare. Amma tunda Annabi ya sa, to at all cost, ko ma nawa ne, sai suka je suka siyo suka sa. Da ya jefar fa sai suka jefar. Ka ji fa abin da aka ce na baza, jefar waye ko? Sai suka jefar. Ba wanda zai ce to yanzu dai bari tun da kuma doka ta canza bari in je in siyar. Jefar waye sai suka jefar. Za ka zo ka ji wata rana taɓa gani ya ƙwace a hannun wani ya jefar. Annabi ya tafi sai suka ce to kai ka ɗauki abinka mana ka je ka siyar, ba sai ka sayo wani abin da ya halatta ba. Musuluncin nan ba daidai imani ake yi ba, kai ku rinka yi a hankali yaran nan. Sai ce har abada tunda Annabi ya jefar da shi wallahi ba zan ɗauka ba. Ko kun san ba haka ake ba? A ce kai ka ɗan rinka yi sannu sannu. Allah ya kyauta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Malai ya ce ka duba ainihin Sahihul Bukhari tare da Fathul Bari, mujallad na 10, shafi na 318, hadisi na 5866, Kitabul Libas, babu khatamul fidda. Ina fata an gane. Kun ji hadisin farko a wannan babi.
Malam ya ce wa akhraja Abu Dawuda an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala. Abu Dawuda ya fitar da hadisi daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yusalli bi ashabihi. Wata ran annabi yana cikin sallah da sahabban shi, iz khala'ana alaihi, sai ya cire takalman shi, fawada'ahuma an yasari, sai ya ainihin wato aje takalman nashi hagu gare shi. Falamma ra'a dhalika alqawmu alqawni alahu, da waɗannan sahabbai suka gani su ma duk sai suka cire takalman su ka zubar da su. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama salatahu, yayin da manzon Allah ya kammala sallar shi, qala, sai ya ce ma hamalakum ala ilqa'i ni'alikum, me yasa ku jefar da takalmanku? Wannan yana daga cikin hanyar karantarwa wadda sai ƙwararrun malamai ne suke binta. Ya jefar, sun jefar, ba an zauna lafiya ba, sun yi mai biyayya. In aka yi da sallah sai a ci gaba da harka. Amma yana son ya karantar da su wani abu ne, amma bari ya fahimci me dalilin abin da suka yi, me yasa kuka jefar. Qalu, sai suka ce ra'ainaka alqaita na alaika, mun ga ka jefar da takalmanka, fa alqaina ni'alana, mu ma sai muka zubar da namu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah ya ce inna Jibrila alaihi salamu atani fa akhbarani, Jibril ne ya zo ya bani labari, anna fihi ma qadaran, cewa akwai ƙazanta a takalman nawa, au qala adhan, ko kuma ya ce akwai datti, akwai abin kyama. Wannan hadisi Abu Dauda ya ruwaito shi a cikin Kitabu Salati, babu salati fin ni'al, babin da ke bayani akan sallah da takalmi, a juz'i na farko shafi na 336, lambar hadisi ta 650. Hakanan al'imamu Ibn Sa'adin a cikin Kitabu Tabaqat, mujalladi na 1 shafi na 480, ya fitar da wannan hadisi min iddati turuqin, ta hanyoyi masu yawa. Hadisi ne sahihi. Me wannan hadisin ke karantar da mu? Sun ya jefar da takalmi, sun jefar. Ya tambaye su me yasa? Ba wani dalili da suka kawo sai asalin dalilin da yake shine gaskiya, shine koyi da kai, sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce wa laqad balagha hirsuhum ala tatabbu'ihim li aqwalihi wa a'malihi. Haƙiƙa kwaɗayinsu na ainihin wato bibiyar maganganun shi da ayyukan shi sun kai an kana ba'aduhum yatanawabuna mulazamata majlisihi yawman ba'da yawmin. Kun ji jama'a, son koyi da annabi da kwaɗayin ya kai har suna bayayya. Mecece bayayya? Ba jayayya ba. Bayayya ita ce yau ka yi, ni kuma in yi, tunda babu chance, babu damar mu yi gaba ɗaya. Babu damar da ni da kai gidanmu ɗaya mu zo makaranta rana ɗaya. Tare muke cefane, tare muke girki, tare muke kaza. Sai ka ce to yau kai ka je makaranta, ni kuma in je kasuwa. Gobe ni in je makaranta, kai ka je kasuwa. Shine ya tanawabuna mulazamatihi ko mulazamati majlisihi. Suna ainihin wato canji kenan za a ce a zamanance, ko haka ne? Wajen ainihin lazimtar majalisin shi, makarantar shi, yauman ba'da yaumin, yini bayan yini. Fa hadha Umar Ibn al-Khattab yaqulu fima akhrajahu anhu al-Bukhari. Ga dai Umar dan Khattabi a cikin hadisin da Bukhari ya fitar da shi daga Umar din cewa ike kuntu ana wa jarun li min al-ansari, na kasance ni da wani makwabci nawa daga cikin mutanen Madina, fi Bani Umayya ibn Zaidin, muna zaune a ainihin anguwar Bani Umayya ɗan Zaid. Wahiya min awalil Madina, tana yankin awali na Madina. Awalil Madina kamar ka ce Tudun Wada. To a Tudun Wada sai ka ce muna zaune a layin Rimi. Ko kun fahimta? Mun kasance a layin Rimi a Tudun Wadar Zaria. Ko kun fahimta? Shine ce to da ni da makwabcin nawa, wa kunna natanawabun nuzula ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, Mun kasance muna canji wajen ainihin wato zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzilu yauman wa anzilu yauman. Wani yinin ya je, ni kuma wani yinin in je. Fa idza nazaltu, idan ni na je, ji'tuhu bi khabari zalika al-yawm, sai in zo mishi da labaran abin da aka yi a makaranta a wannan rana. Wa idza nazala, idan shine ya jefa, fa'ala mithla zalika, shi ma sai ya aikata irin haka, shine ya zo min da karatuttukan da aka yi. Kun fahimta jama'a? A nan fa maƙwabtaka ba ana nufin maƙwabtaka ta gida da gida ba, a'a, maƙwabtaka ta gida ɗaya, gidanku ɗaya, ga shi ya kanan, ga shi ya shi can, ko ga ɗakin ka nan, ga ɗakin shi can. Sai kuka yi shawara, to abin da za mu yi wane, matanmu za su rinƙa yin girki ɗaya, ya ishe mu da ni da kai da matanmu. Haka yayi, eh, haka yayi. Kun ga tukunya ɗaya kenan. To kenan yanzu cefanen ma ɗaya ne. To hikimar da za mu yi, yau kai ka je makaranta, ka je ka ɗauko karatu, in na dawo sai ka karantar da ni, ni kuma in je kasuwa, idan na dawo sai in zo mana da cefane. Don girman Allah, kun ji yadda sahabbai suka rayu, asirinsu ya rufu, suka zauna suka mutunta kawunansu mutuncin da suka wayi gari ko harafi ɗaya bai gudu daga ɗayan ba kenan. Kun fahimci magana? Shine kai ka je makaranta, sai ka zo ka biya min duk karatun da aka yi da duk abin da ya faru. Ya zama akwai wakilci kenan. Ni kuma na je kasuwa, ni kuma sai in zo mana da abin da za mu ci a wannan ranar. Shikenan, asiri ya rufu. Sahabbai ba su da takalluf. Takalluf shine alfaharin da zai kai ka matsawa kanka, cewa a yi girkinka daban, nima in yi nawa daban. Kuma kai mata ɗaya, shi mata ɗaya, an tashi tukunya can ma an tashi tukunya. Abin da za a dafa a can da abin da za a dafa a nan, can yayi yawa, nan yayi yawa. In aka tashi tukunya ɗaya aka yi, ya isa ku gaba ɗayan ku ku ci ku ƙoshi. Amma sai a kasa fahimta haka. Ko kun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Duk wannan fa saboda kaiwa matuƙa wajen biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce Bukhari ya ruwaito wannan hadisi a cikin Kitabul Ilmi, a cikin littafin As-Sahih, babi ne masu kutun da guda mai suna babu tanawubi fil ilmi, babin da ke bayani akan munawaba, shine na'ibanta, wakilta, kai ka je ka zama na'ibina, shine ka wakilce ni ka samo ilimi ka zo ka kawo mini. A cikin ainihin wato Fathul Bari, mujalladi na 1, shafi na 185, lamba hadisi na 89. Jama'a, kun fahimci wannan? To wannan kenan. Mala ya ce kama kanatil qaba'il anna'iya, kamar yadda ƙabilu waɗanda suke anna'iya, masu nisa, na'a fana'a bijanibi ko to anna'iya, ƙabilun da suke nesa, anil Madina, daga Madina, tirsul ilaihi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba'da afradiha, sukan turo wasu daga cikin ɗaiɗaikunsu, liyata'allamu ahkamal Islam, don su koyi hukunce-hukuncen musulunci, min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Thumma yarji'u ilaihim, sannan sai su koma ga waɗannan ƙabilu nasu, muallimina, suna masu karantar da su, wa murshidina, suna shiryar da su. Bal kana sahabi, kai sahabi ɗaya yakan kasance ya masafat, ya yanke doguwar tafiya, a shasi'a, mai yawa ko mai tsawo, liyas'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an mas'alatin nazila, dan ya tambayi manzon Allah game da wata mas'ala wadda ta afko, au hukumin shar'iyyin, ko kuma wani hukunci na shari'a. Thumma yarji'u, sannan sai ya koma, la yalwi ala shay'in, ba zai karkata ga komai ba, ba zai ce to tunda dai na zo bari kuma in tsaya in yi kasuwanci, bari in tsaya in nemi aure a garin nan, bari in tsaya in gaida wani. A'a, abin da ya zo da shi kenan.
Wato ina son ku fahimci wannan fa, har yanzu ane mana darasi ne akan mutuntawar da sahabbai suke wa sunna. Wannan mutuncin ya kai mutum ya tashi daga wata ƙasa ya tafi wata ƙasa don ya tambayi wata mas'ala da ta faɗo mishi, ko kuma wani hukunci wanda ya ɗaure mishi kai. Idan ya zo kuma yana tambaya fa, sai tashi ya juya, dama abin da ya kawo shi kenan. Ba zai ce don ya rage kuɗin mota, bari ya tsaya a garin nan ya yi noma, bari ya tsaya ya kaza. A'a, ita matsalar da ta ɗauko shi ta taho da shi is worthy, darajarta ta kai ya kashe mata wannan kuɗin. To sahabbai suna da wannan. Sai mu duba ya himmar take a yanzu. Mutane ba su da wannan himmar. To sannan na son ku dubi maganar da ya fara da cewa akan samu wasu ƙabilu waɗanda suke nesa, sai su turo wasu ɗaiɗaiku na al'ummarsu waɗanda za su zama masu hazaƙa ne ko kuma ma 'ya'yan baiwa ne. Me bambancin mai hazaƙa da ɗan baiwa ne? Akwai bambanci fa. Mai hazaƙa shine wanda yake duk abin da aka karantar da shi zai tsaya ya fahimce shi. Ɗan baiwa kuwa har abin da ba a karantar da shi ba, nan da nan sai ga ya san shi, ya fahimce shi. Saboda haka sukan haɗu wani wurin suka rabu. Abin da nake so in ce mana, ina so ne wannan magana malam ya yi ta ne yana son ya kai ga wata, amma ni ina son tsaya a jawo hankalin juna a kai. Muhimmancin sunna a wurin sahabbai ya kai a samu wata ƙabila sai a ware wasu masu hazaƙa daga ciki, sai a ce ku je ku karanto, ku zo ku karanta mana. Abin da muke cewa a yanzu, ko tafiya kake da mota baka shiga ƙauyuka na nesa ba, ƙauyuka na bakin hanya, in ka tsaya za ka yi sallah ko za ka yi siyayya, sai ka gansu musulmi ne, amma ita doyar da suke siyarwa da yadda suke noma ta da yadda suke komai na rayuwarsu, sai ga jahilai ne game da addini. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai ka tafi, sai ka je wani gari, sai a tura ka karɓo aure. Me zai faru? Sai ka je ka samu limamin garin da malaman garin da dattawan garin ba su iya ɗaurin aure ba yadda shari'a ta ce. Sai dai kawai a nan za ka karɓo auren ne don ka san abu mafi muhimmanci shine su ce sun baka, ka ce ka karɓo. Amma yaya ake yi idan sallah azahar ta kama? Sai ga tun daga kiran sallah ba su iya ba, iƙama ba su iya ba, duk abin da ya shafi addini ba su iya ba. Yanzu wannan baya alamta mana kenan ana buƙatar a samar da inda waɗannan mutane za su rinka turo jama'arsu suna zuwa suna koyan addini, su koma su karantar da su? Wannan yana alamta mana a samu haka. Amma tsakani da Allah, ku dubi irin yadda kawunan musulmi a ƙasar nan tamu ya zama kamar an kife shi a tukwane. Kiristoci sun faɗaka game da wannan haƙiƙar tuni. Don haka za ka ga a ƙauye ne kiristocin ba su da yawa, amma sai ka ga sun tashi mutum ɗaya ya tafi ya je ya yo karatu game da addinin Christianity, sai dawo ƙauyen. Sai ka ga su da ba su da yawa, saboda shi wanda ya je ya yo karatun ya yo karatun, sai zo ba wai karatun ba kaɗai, a'a, yana da ilimi na gudanar da abubuwa, sai ga yana ta kawo musu developmental projects. Domin bari ku ji, ilimi da kuma ƙwarewa akan ilimin shi ke sa ɗan adam ya yi tunanin yaya za a yi a haɓaka abu, ya za a kawo ci gaba, ya za a sauƙaƙa kaza. A daidai lokacin da sai ka ga su waɗancan musulmin ga su nan su ne da garin, su suke da yawa, amma komai nasu bai da tsari. Ana nan sai ka ji an ce lokaci ya yi za a fitar da ɗan takara. Sai ka ga waɗannan musulmin su suke da 80%, waɗancan su suke da 20%, amma su ne suke da ɗan takarar da ya dace. To waɗannan me yasa ba su da ɗan takarar da ya dace? Ga su da malami da limami. A'a, bai tafi inda ya kamata ya je haɓaka ilimin shi ya dawo ya gyara al'ummar shi ba. Saboda haka kun ga jama'a, wannan ƙadiyyar Wallahi ba ni son a ɗauke ta da sauƙi, ba matsala ce mai sauƙi ba. Amma abin da ya faru, mafi yawancin malaman kowa ya girma a al'adar cewa shi fa ya zama malami ne don ya samu kuɗi, ya yi kuɗi, ya huta, zuriyar shi su huta, sannan ya mutu ya bar musu kaddara. Don haka kullum a lokacin da ya kai mustawa ta malanta, yayin da ya kamata tunanin shi ya rinka kaiwa ga ya za a yi a haɓaka wannan addinin, a'a, kullum tunanin shi yaya za a yi ya tara kaza, yaya za a yi ya mutu ya bar kaza. Amma fa waɗannan abubuwan na ya tara, na ya mutu ya bari, ba wai na shi musuluncin ba, nashi individual. Shi yasa sai ku ga mafi yawancin malamai a Najeriya in suka mutu sai Allah ya wulaƙanta su, ya ƙasƙanta su. Abin da suke tunanin shi ne abin da suka zo su yi a duniya, sai Allah ya lalatar da abin bayan sun tafi sun bari. Shine duniya suke tunani, ya za su yi su tara ta, ya za su yi kada matsalar da suka samu ta talauci da yunwa kada 'ya'yansu su samu. Sai su bi su tara ɗin, sai su mutu, sai a raba gadon, sai abin ya watse. Sai zama asalin baghiyar tasu, abin da suke nema, manufar tasu, la yudrikuna, ba za su kai gare ta ba. Wahiya la tudrak, ba kuma za a cin mata ba. Don haka kun ga wallahi jama'a, Sardauna, Allah ya gafarta mishi, ya yi aiki na yaɗa addini a ƙasar nan. Malaman da ke kewaye da shi a lokacin su ne su Abubakar Gumi. To ajanda ce Sardauna yake da ita. Ina son in gaya muku, kashe Sardauna ba iri ɗaya ne da kashe duk wani ɗan siyasa da aka yi a ainihin zamanin shi ba, ko da ike akwai tashabuhi. Domin waɗanda aka bi aka karkashe hatta a ƙasar Yarabawa irin su Akintola da sauransu, an rusko cewa suna da manufofi ne na haɓaka ƙasashensu. To amma shi Sardauna, daga cikin barazanar da ake gani, banda haɓaka ƙasa akwai haɓaka addini. Shi yasa da aka yi list ɗin waɗanda za a kashe, sunan Abubakar Gumi ne fa a farkon list ɗin. Sunan Abubakar Gumi ne. To ina son ku san Abubakar Gumi fa ba wa'azi ya ce wani ya kafirta a lokacin. Ba wa'azi mai zafi ya, in fact ba wa'azi ya ce wane ma na bid'a ba. A'a, amma matsalar da aka fahimta, wannan Sardauna ɗan siyasa da ya jawo wannan abokin shi malami, shine yake saka shi a hanyar ga yadda za a yi musulmi su ci gaba, ga yadda za a yi musulmi su ci gaba. Sai a gane to idan aka kawar da shi malamin direban, aka kawar da sikiyarin, fasinjojin ba za su kai ko ina ba. Ina tabbatar muku da cewa wannan plan ɗin ya ci. Shine da a ce Sardauna ya ƙara shekara 10 rak daga 1966 da aka kashe shi, da a ce ya kawo 1976, shekara 10 rak, to da shi kenan, ko an datse masarar ta riga ta yi goyo za ta ƙarasa. Kun ji wannan? Da aka datse ta, su waɗanda suka datse tan sai burinsu bai kai ba. Su ma su ne su Aguiyi Ironsi, su ma sai wasu arna 'yan uwansu sai suka zo suka kifar da su. Amma kuma yanzu sai abin ya zama munafasa ta neman duniya da mulki. Don haka su Gowon da suka yi wa su Aguiyi Ironsi juyin mulki ba sun yi ne don matsalar arewa da kudu ba, a'a, matsalar soja ne da soja, mulki da mulki, neman duniya da neman duniya. Don haka Gowon shekarar shi 28 a lokacin. Sanda Gowon ya hau mulki bai da mata, saurayi ne, shekarar shi 28. Ɗan yaro ƙarami, don haka kaga ana nuna shi yaro ne very active, domin daga cadet ne ya shiga. Kun fahimta jama'a? To da abin ya sake juyowa, wani matashin ya sake tasowa daga arewa musulmi ya hau. Sai kuma yanzu abin ya sake komawa da, amma sai dawo na cikin gida. Shine ɗan arewa musulmi ya kifar da ɗan arewa Kirista.
To sai a sa ido menene ɗan arewa musulmin nan zai yi, shine Murtala. Sai ga shi ma ya sake dawo da irin tunanin ci gaba da tsara kaza da tsara kaza da tsara kaza, irin nawa, irin na su Sardauna. To sai waɗancan arna na kudu sai suka sake zuga waɗannan na 'yan arewa, amma sai suka bullo musu da sunan, to yanzu fa kun ga waɗannan mutanen da suka samu mulki su ne su Murtala. To kenan ba su yadda fa da cewa arewa ɗaya ba ce, domin da sun yadda arewa ɗaya ce, to ai 'yan arewa ne da mulkin. Don haka kawar da su ga wanda suka yi, to suna nufin arewar fa sai musulmi, Najeriyar fa sai musulmi. Don haka ya za a shi ne suka je suka tsaro su Dimka, suka zo su ma daga Middle Belt ne, daga Benue Plateau ne, suka zo su suka kashe Murtala. To amma abin da nake so ka duba, dubi irin developmental tunani na Murtala. Murtala nan shi ya yanka Abujan da a yau ake ganin ta fa da faɗinta kakaf. Yanzu tunanin da ake, Abuja ma ta yi yawa. Ba wai ana tunanin cewa Murtala bai da hangen nesa ya yi ta 'yar ƙarama yanzu a ƙara ta. Yanzu ana cewa ne Abujan nan fa ta yi yawa. Don ina tabbatar muku da according to plan na Murtala akwai inda har yanzu ba a kalle shi ba ma. Kamar yadda Sardaunan nan da ya ɗebi ABU, har yanzu fa ABU ta yi yawa ne. Akwai wasu garuruka da ƙauyuka da ke cikin ABU fa ba garinsu ba ne, suna cikin ABU ne, amma in an taɓa za su ce garinsu ne, ƙarya suke, ABU ce. To waɗannan irin mutanen ba a samar da su ba sai bayan da aka samar da ilimi, wayewar kai, ci gaba. To wallahi bari in gaya muku, dole ne idan har ana son al'amarin nan ya tabbata, to sai an yi wani tsari na ɗibo musulmi da ke ƙauyuka da matasansu ɗaiɗaiku, a zo wata 3, wanda yake buƙata a ƙara mai karatu a ƙara mai, wanda yake buƙata a karantar da shi a karantar da shi. Shi yasa wannan wani aiki ne, wannan wani project ne kuma ga dukkan mai hankali to ya kamata ya ji a jikin shi. Yadda fa ba a bar su Sardauna, ina son ku gane, da su Murtala ba, kuma in kuka tada wannan fa ba barin ku za a yi ba. Dan bari ku ji, su waɗannan maƙiya ɗin, al'aduwu humul adu wa ma zalu, maƙiyan suna nan, su ne maƙiyan. Ƙiyayyar ba ta ragu ba, ƙaruwa ta yi. Ƙiyayyar sai dai ta canza salo, amma tana nan dai ƙiyayya ce. Don haka kun ga abin da nake nuna mana a nan shine mu fahimci muhimmancin dasa addini. Ba zai yiwu mu taru a nan Zaria kawai muna ta addini muna ta kabbara ba. Sannan mu gane yana da wahala mu ɗauka wa kanmu yawon wa'azi da karantar da mutane, domin wannan abu ne da ba zai yiwu ba, ko kuma ya yiwu ba zai ɗore ba. Amma menene zai iya ɗorewa? Shine in masallaci ne kuka samu, in makaranta ce kuka samu wadda take da azuzuwa ƙwaya biyu, ku ɗauke ta ta zama ita ce markas ɗinku. Kar ta zama personal, kar ta zama mallakar wani ce ko juyawa wani, ko talauci in ya kama wani zai ɗaga ta ya siyar. A'a, ta zama ita ce mai zaman kanta, kowa yana ƙarƙashinta ne. Don haka ko ka gudu ka batta, ko ka mutu ka batta, ko ka yi hijira ka batta, amma ba kai kake da canjinta ba. A ƙarƙashin wannan, in ana ɗibo yara ana karantar da su, bayan lokaci za a ga impact ɗin. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa waɗannan ƙaba'il kenan. Kun fahimta jama'a? Sannan dole ne musulmi su zama suna da marji'iyya diniya. Ita ce yanzu wannan maganar da malamin nan zai kawo mana hadisi. Dole ne musulmi su zama suna da wata cibiya wadda in al'amari ya rikice musu daga ko'ina za a ce a nufi wuri kaza. Bai yiwuwa musulmi su zauna sai matsala ta zo musu kawai shikenan sai su zama stranded, su ruɗe, ina za su yi, ina za su samu solution, yaya, waye za su je, babu. Za a wayi gari musulmi a irin wannan halin za su yi ta komawa kafirci ko kuma su koma taraju'anci yana cinsu.
Wato sai su zauna a ƙauyensu, suna ji suna ganin Kiristocin nan. Kwanan nan matan nan take gasa masara, kwanan nan matan nan take bi tana wanke-wanke, kwanan nan take bi tana ɗibo ƙanzo tana dafawa 'ya'yanta. Yau ɗanta ne za a tsayar ciyaman, yau ɗanta ne za a mayar kansila. Ku je Kauru Local Government ku ga abin da ya same su. A nan jihar Kaduna, Kauru Local Government, musulmi ne su suke da sulta, su suke da sarauta, su suke da limamai, su suke da komai. Wasu tsirarun arna ne a bayan duwatsu. Amma da aka yi sake da suka taso, yanzu siyasar Kauru Local Government a hannunsu take. Kamar musulmi ma ya koma ya dukunkune ne kawai, yana ganin ba zai iya ba, tare da cewa an faɗa kafa daga baya. Amma kar ka manta, wanda ya tashi ƙarfe 4 na asuba, ya ɗora ruwan wanka, ya ɗora abinci, zuwa ƙarfe 6 ya gama kintsawa. Kai kuma lokacin ƙarfe 6 ka tashi, in dai ba aljanu ne za su yi maka girki da dafa ruwan wanka ba, yana da wahala ku fita tare. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi na buga muku case study ne na Kauru. Ku je ku ga me ke faruwa a ƙaramar hukumar Kauru a yanzu. Ko misƙala zarratin percentage ɗinsu bai kai percentage ɗin ainihin wato musulmi ba. Amma kuma su ne suke fitar da 'yan takara, kuma su suke determining wane ne zai zama ɗan takara, ko da na kansila ne musulmi fa, su suke determining wane ne zai zama. Amma me percentage ɗinsu? Da'il jiddan, yana da rauni ƙwarai da gaske. Amma saboda asali al'ummar mu sun rinka zama kawai, sai ka zauna kana ta alfahari, ai mu kakanmu shine kaza, ai kakanninmu su suka yi kaza, ai mu iyayenmu su suka yi kaza. Duk wannan shirman banza ne. Iyayen naku da suka yi sun zama gwaraza ne a lokacinsu, ku kuma a naku lokacin kun zama ku ne ragwage. So ya kamata ka gane ƙwazon da babanka ya yi ya gina gidan ƙasa, yanzu da aka zo ana ginin gidan siminti, gidan naku ba shi da sauran daraja, sai kai kuma ka yi ƙwazo daidai da naka zamanin. Shi yasa duk ɗa na gari jama'a baya alfahari, mu ne 'ya'yan wane, mu ne jinin wane, ai mu ne iyayenmu suka yi kaza. To duk wanda ka ji ya fara haka, to ya lalace ne, babu sauran alkhairi tattare da shi. Za mu saura saboda lokaci ya ƙure, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Amam. Tunda kai kuma ba za ka bi hanyar da salafu na gasken suka bi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan kuma ka shiga waccan hanyar, labaran banza ne za su.